الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi al'urjuzatul ma'iyya fi zikiri hali ashrafil bariya, wallafar malami al'imamu Ibn Abil Izz hanafi da ya rasu a shekara ta 792 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waƙe kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da abin da ya sawwaka na sharhi. Yau ne muka shirya, idan Allah ya ba mu dama, za mu kammala a wannan littafi a matsayin darasin ƙarshe, sai kuma in Allah ya kai mu bayan sallah sai a sanar da sabon littafi da kuma a sabon karatu insha Allah. To amma na so a ci yau na tsawaita bayani, musamman abin da ya shafi rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu abubuwan da ake jinginawa na wannan labari na tatsuniyoyi waɗanda ya kamata a kaɗe ƙura wa tarihin musulunci, a faɗi abin da yake gaskiya. Amma saboda yanayin da nake jin jikina ba zai iya yiwuwa na yi dogon karatu ba yau. Dole ne ta sa ni saboda halarci karatun, saboda dai mu rufe. Ina gani sai mu karɓe shi a kara haƙure, kuma ba na tsammanin ma za mu kai lokacin da ake tashin karatun zan tashi. Bismillahir rahmanir rahim. قال المصنف رحمه الله تعالى: وموت ريحانة بعد عوده والتسع عشن مدة من بعده. ريحانة a ɗaya daga cikin kuyangi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zance mafi nagarta, ta rasu ne a shekara ta 9, ƙarshen shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da audihi, bayan dawowar manzon Allah daga hajjin bankwana. Tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu 'yan watanni ne da ba su wuce 2 zuwa 3 ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ce gagarinku. Wa tis'u ishna muddatan min ba'dihi, mata 9 cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka rayu lokaci guda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah cikin zance mafi shahara ya auri mata 11, kuma 9 sun zauna lokaci guda a ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna raye. Shi yasa malam ya ce wa tis'u ishna muddatan min ba'dihi, 9 sun rayu na tsawon lokaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yawmal ithnain qada yaqina idh akmala 63, والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة أنت حقيقي، ومدة التمريض 5 شهر، وقيل بل ثلث وخمس فدري. يتي ويوم الاثنين قضى يقينا، تبس ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu a ranar Litinin. Wannan babu saɓani tsakanin malamai akan wannan rana, cewa a ranar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, ya ce, ko kuma gabanin karanta mana wannan hadisi, farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin lafiyarsa ya fara ne wata rana da manzon Allah ya shigo gida, sai ya tarar da Nana Aisha ta ɗora hannunta a ka tana cewa wa ra'asa, wa ra'asa, kaina nake ciwo, kaina yake ciwo, ko wayyo kaina, wayyo kaina. Sai manzon Allah ya ce bal ana wa ra'asa, ni ne ai ya kamata in ce wayyo kaina, amma ke menene damuwarki? In aka ce yau kika faɗi kika mutu, Sai in wanke ki, in miki lifafa, in miki sallah, in binne ki. Sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙwarai kuwa, gashi ina gani a idan zuci kamar kayi min hakan, amma bayan hakan kuma kaya aure, ka tare da wata mata a ɗaki na. Haka ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan lokaci rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara. Kamar yadda za mu ji zuwa gaba, sun yi saɓani akan wato adadin kwanakin da manzon Allah ya ɗauka yana rashin lafiya. Sai dai ku sani, dukkan rashin lafiyar manzon Allah, zafin raɗaɗin ciwonsa ya ɗara namu. Kamar da manzon Allah ya fi mu falala, ya fi mu matsayi, hakan nan kuma ciwukansa suka fi namu zafi. Kamar yadda zo a cikin hadisi, ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u, thumma al'anbiya, thumma al'amsalu fal amsal. Waɗanda suka fi kowa jin wahalar wato jarrabawar da Allah ke ɗorawa bayi su ne bayin Allah annabawa, sai kuma waɗanda suka kai suke kusa da su a daraja, sai waɗanda suke kusa da su a matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice sai ciwon sai fara. To ciwo na ci gaba, shi abunan kwanaki na ci gaba, ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara yawaita. Manzon Allah ya tura duk wani wanda yake fitaccen likita a wannan yanki ya zo ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayanin irin maganin da ya kamata ya amfani da shi. Wannan ke ƙara gwada mana ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya zo a matsayin likita ba ne ba. Inda manzon Allah ya zo a matsayin likita ne, ai babu wani likitan da ya isa ya gwada wa manzon Allah magani, domin shi yana karɓa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a matsayin manzo ne mai gyara alaƙa tsakanin bayi da ubangijinsu ta ɓangaren bautarsu da ibadarsu, mai nuna musu hanya kan yadda ya kamata su ɗoru su rayu rayuwa mai kyau a nan duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya gwada mutane abu ne mai kyau akwai neman magani. Har a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma anzalallahu babunan dawa'an illa ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah madaukakin sarki bai taɓa saukar da wata rashin lafiya ba face sai an saukar da maganin wannan rashin lafiyar simultaneously, tare ake saukar da su. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san haka ya san haka, wanda kuma ya jahilci haka ya jahilci haka. A nan manzon Allah sai ya buɗe ƙofa wa musulmai wajen neman magani. Allah ku rufe mana wannan ƙofa. Ya buɗe wa musulmai ƙofa wajen me? Wajen neman magani. Ya zamto cewa wanda ya yi ƙoƙari ya binciko magani to shi ya san shi, wanda kuma ya yi sakaci bai yi ƙoƙari ba to shi kenan wa shi ne wanda wannan ilimin wannan magani ya kubce masa. Wannan haka tsarin yake a musulunci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu a cikin hadisai ya ɗan yi bayanin wasu cututtuka wanda duk in ka kalle su sun yi kama da bayanai irin na taimakon gaggawa da ya kamata mutum ya fara bawa kansa. Yanzu misali a cikin hadisi manzon Allah ce innal huma min fai'i jahannama fa abriduhu bil ma. Zazzabi da kuke ganin sannan wani yanki ne na wutar na hamamin wutar jahannama. Idan ya samu ɗaya daga cikin ku, ko wato kashe shi da ruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga a nan gurin wani bayani ne wanda likita bai isa ya gano ba na asalin abin da yake sa jiki ya zafi. Akwai wani abu kuma a ɓoye wanda shine tururin wutan jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda manzon Allah an rawaito yayi bayani akan maganin cizon kunama, cizon maciji da harbin kunama. Wata rana kamar da Imam Tirmidhi ya rawaita, manzon Allah na sallah, fatasallalat al-aqrabu fadadaghathu. Manzon Allah yayi sujjada sai kunama ta silale sai ta harbi manzon Allah akan dan yatsansa. Sai manzon Allah ce la'ana Allahu al-aqraba la tada nabiyallahi wala ghaira. Allah ka tsine makunama wacce ba ta kyala manzon Allah ma balle waninsa. Fada'a Rasulullahi bi ma'in bi tastin fihi ma.
Manzo Allah ce a kawo masa kasko cike da shi akwai ruwa. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadahu fil ma'i yaqra'u al mu'awwidhatayn hatta sakanat. Manzo Allah sai ya dora haye na saka hannunsa a cikin wannan kasko yana karanta Falaki da Nasi har wannan cizo na maciji ko harbi na kunama ya sauka, ya faɗi, ake faɗa da Hausa ko. To kaga nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan zance ne a matsayin mai taimakon gaggawa. Wannan baya guda idan maciji ya same ka ba sai ka je mai ba, ba sai ka je asibiti ba. Kamar inda ya zo tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani ya zo yana masa kuka cewa dan uwansa na kwance a gida yana fama da ciwon ciki. Sai manzo Allah ce izhab wasqi asla, je ka shayar da shi zuma. Yace sai na je na shayar da shi zuma, sai na zo na ce manzon Allah na shayar da shi amma bai warke ba. Manzon Allah ce je ka sake shayar da shi zuma. Na je na shayar da shi zuma sai bai warke ba. Na zo na sake faɗa manzon Allah. Suka yi haka har sau uku. A karo na huɗu sai manzon Allah ce sadaqallah wa kadhaba batnu akhika, Allah yayi gaskiya, cikin dan uwanka yayi ƙarya. Idhhab wasqihi asla, je ka shayar da shi zuma. Yace fasaqaituhu fa bari'a, sai na je na shayar da shi sai kuma ya warke. Wannan ma saƙon abin da ke gwada mana cewa zuma takan iya maganin me? Maganin ciwon ciki. To amma kun sani shi rashin lafiya wanda ke ɗorawa mutum shine Allah, me kuma sa wannan abu ya yaye shine Allah subhanahu wataala. Kamar da Annabi Ibrahima ya faɗa cewa wallazi yut'imuni wa yusqin wa idha maridtu fa huwa yashfin, shine mai ciyar da ni mai shayar da shi ne, yana magana akan Allah, wanda kuma shine in na kamu da rashin lafiya yushfini ke warkar da ni. Asali waraka yana hannun Allah subhanahu wataala, ɗaura cuta yana hannun Allah subhanahu wataala, ya lamarin yana hannun Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma a cikin hadisi manzo Allah ce la yuridu mumridun musiha, ai mara lafiya baya iya ɗorawa mai lafiya ciwo. Wannan ba yana gwada musulunci yana kora cewa akwai cututtuka da sukan iya tashi daga jikin wani su koma jikin wani ba. A yana gwada maka cewa lalle abin tasirin yiwuwar abin ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai da izinin Allah, dole sai da yardar Allah. Domin nawa nawa muna ganin mutane yanzu za su kamu da rashin lafiya irin rashin lafiya mai yaɗuwa, amma sai ga mai jinyar bai kamu ba, wani da ya zo ziyarar ya mai ya kamu, mai kula patient relative din bai kamu ba, amma wanda ya zo ziyara ya mai ya kamu. Ashe lamarin dole sai da sa hannun Allah subhanahu wa ta'ala da kaddarawarsa. Muhallin shahid abin da ke son faɗa, manzon Allah ya nemi magani kuma ya nemi ƙarin bayanin magani a gurin likitocin zamaninsa sallallahu alaihi wasallam. Har ake rawaitowa ai a wannan lokaci ne wani ya zo yana bayan ma manzon Allah irin maganin da ya kamata ya amfani da shi. Daga ciki sai ya lissafa manzon Allah cewa ya yi amfani ya kashe kwaɗo, ya yi amfani da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ni an hana ni kashe kwaɗi, ni an hana ni kashe kwaɗi, domin tana kukansu tasbihi suke yi da me, tasbihi suke ma Ubangiji, tasbihi suke wa Ubangiji. Wannan har ya saka wannan hannun kashe kwaɗi da manzon Allah ya yi ya sa malamai suka yi saɓani a tsakaninsu, shin cin kwaɗo haramun ne ko halal ne? Mazhabar Malikiya cikin mazhabobin nan guda huɗu su ne suka halatta cin kwaɗo. Kun san wato mazhabar Malikiya a babin abin da shafi ciye-ciye, halal meat ko halal food ko, wato sun buɗe ƙofa da yawa wanda in ka biye mazhabar Malikiya wato kaɗan ne cikin abubuwa za su zamto mai haramun mai a ci. Domin a mazhabar Malikiya cin kare ma halal ne. Cin kare ma halal ne. Shi yasa ga wata malam na iwala ɗaya daga cikin mazhabobin ɗaya abu kauli ne ma a cikin kauli mafi zafi a cikin mazhaban Malikiya su ne waɗanda suka ce cin kare makaruhi ne. Shi ne mai ziya ya faɗa. Amma mai Muktasar sai ya kawo zantukan guda biyu, sai ya kawo zantukan guda biyu cewa akwai saɓani a mazhabar, amma mafi rinjaye shine halal ne. Tunda ka san akwai magana sun ya ce tawila ne zancen daban, in ya ce taraddudun me zancen daban, in ya ce wa fiha daban, wa minha da me Daban. Duka terms ne da mai Muktasar ke amfani da shi wajen gwada matsayin zantuka a within mazhabar Malikiya da kuma abin da yake mafi rinjaye. Muhallin shahid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira likita, kuma likita ya yi prescribing wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magani, wanda ya saka har sahabbai daga baya suke mamakin yadda Nana Aisha ta san ilimin yaren Larabci, ta san luga da lakin jarin kalmomin Larabci take da shi, ta san ilimin abin da shafi likitanci. Aka ce kasantuwarta ta san harkar Larabci, wannan ba abin mamaki ba ne ba, saboda waye babanta? Sayyidina Abubakar ne, ba ya ce ita. Wane ne mijinta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya fi ba da mamaki, ina ta san harkar magani? Wannan yasa da aka tambaye ta, tace abin da ya faru shine lokacin da manzon Allah ya kamu da rashin lafiya, sai likitoci suna zuwa suna ta yi wa manzon Allah bayanin irin maganin da ya dace ya yi amfani da shi. Sai ni kuma na zanto tun da a gaba na ake yi, duk abin da aka faɗa cewa abu kaza na maganin kaza, sai in riƙe nema, daga baya sai nake faɗa wa mutane. Radiyallahu ta'ala anha. Amma ina ka san abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta sai ya faru. Kaddara ta riga ya ta yi, ta riga fata. Qul lil ma lit-tabibi yamutu bid-da'i alladhi qad kana yubri mithlahu fi ma mada, halaka al-mudawi wal mudawa walladhi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Qul ma lit-tabibi yamutu bid-da'i alladhi qad kana yubri mithlahu fi ma mada, halaka al-mudawi wal mudawa wallazi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Annabi waɗannan zantuka ba za mu isa zuwa ga yadda muke so mu isa ba ko? Na kuma ce muku ba ni lafiya, na ga alamar har na fara warkewa da na fara magana. Wa yawmal ithnain qada yaqina. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin ya rasu, babu saɓani cewa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kuma a ranar Litinin ne, ranar Litinin ne, babu saɓani tsakanin malamai kamar da Ibn Hajar ya faɗa. Amma abin da ake da saɓani shine ranar da aka haihu manzon Allah. Cikin zantuka raunana akwai cewa an haihu manzon Allah ranar 12 ga wata. Zance mafi nagarta, an haihu manzon Allah ranar 8 ga watan Rabiul Awwal. Saboda haka wanda ya zo yana murna ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, in ba mu kyautata masa zato ba, za mu iya cewa murnar mai yiwa mutuwa yake yi, saboda dai ba ranar aka haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Babu cikin malamai da wanda ya kawo cewa an haihu manzon Allah a wannan rana in banda Ibnu Ishaq a cikin siran sasi, Alwaqidi a cikin Magazi. Dukansu sun kawo zancen ba tare da isnadi ba. Isnadi kuma duk zancen da aka kawo shi ba tare da shi ba, ajiye wa mai shi ake wannan zance. Don addinin Musulunci ya yi fintinkawa sauran addinai, kasantuwar shi ne abin da in ka ce kaza ya faru, sai an tambaye ka menene isnadinka. Shine ka faɗi madogararka, wane ya faɗa mun, wane ma ya faɗa mun, wane ma ya faɗa mun. Ibnu Ishaq bayan manzon Allah da wajen shekara 100 ya zo, sa'an nan kuma yake ba da labarin abin da ya faru a zamanin manzon Allah ba tare da ya ambata isnadi ba. Al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Ba dan shi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Wa yawm al-ithnain qada yaqina idh kamula 63. A lokacin manzon Allah ya kai shekara 63 sallallahu alaihi wasallama. Dama manzon Allah ce ya ce average na shekarun al'ummarsa averagely shine tsakanin 60 zuwa 70. Domin a cikin al'ummomi mu ne al'ummomin da ba ma shekaru da yawa. Amma waɗanda suka gabace mu ko gabanin zuwan manzon Allah, akwai cikin sahabbai Salmanul Farisi, cikin shekarun da aka rawaito yayi, an rawaito yayi shekaru 250, 250. Akwai mukhadramin wanda zaka samu wani ya shekara 60 gabanin zuwan manzon Allah, bayan manzon Allah ma shekara 60. Amma tun daga bayan manzon Allah waɗanda suka yi wuce 60, suka wuce 70, 80, 100, wato very mai exceptional ne ko exceptional cases ne da ake samu. Amma averagely ba ma shekara 60, shekara min to. Amma sai gashi wani kuma za ka ga lokacin da ya kai shekara 60, lokacin da yake mai burace burace na duniya, A lokacin da zai tara kuɗi wanda bai sanya zai da su ba, a lokacin da zai gine-gine wanda shi ma bai sanya zai, bai san iya, bai san me zai amfani da shi ba. Wannan illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ya maka mai rahama. Rayuwa daga zaran ka wuce 30, 40 kuma ba wanda daɗi a cikinta, duk lokacin gangara ake yi. Ubangiji Allah ya sa mu cika muna masu wato kyakkyawan ƙarshe. Wani abin ban sha'awa, Imam Muslim ya rawaci hadisi daga Anas dan Malik cewa manzon Allah ya yi shekara 63 a duniya. Sayyidina Abubakar ma 63 yayi, Sayyidina Umar ma duka shekara 63 yayi. Kamar da ya zo cikin Sahih Muslim, tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa ibn 63, wa Abu Bakr wa huwa ibn 63, wa Umar wa huwa ibn 63. Hadisi ne ingantacce daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda. Mu dawo zancen rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da rashin lafiyar manzon Allah ya fara tsanani, don ba su gano ba iya gano wani abu ne takamaimai ya kashe manzon Allah ba. An dai san abin da ya fara da shi shine ya fara da ciwon kayi, sai kuma zazzaɓi mai tsanani. A cikin rashin lafiyar manzon Allah, manzon Allah ke cewa ina cikin jin rashin lafiyar nan kuma wato abin da aka min na sihiri fa yana bujuro min, abin da aka min na me na sihiri yana bujuro min, ina jin dafi da aka samun na ci yana bujuro min, ina jin ɗanɗanansa. Radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka a lokacin manzo Allah da ciwon sai fara zafi, sai ki tambaye su matansa, ina nake ne, ina nake ne gobe? A nan gurin sun gano cewa yana nufin ɗakin me, yana so ya je ya samu kansa a me, a ɗakin na Aisha ne. Ba dan komai ba ƴan uwana, ba wai dan kasantuwar ta budurwa ba. A lokacin mara lafiya me zai da budurwa? Na me zai da ita? Ana maganar a cikin matan manzon Allah, na Aisha ta yi fintin kau wajen iya kula da shi da tarairayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah dan adam ne, abin da ke faranta wa dan adam rai yakan faranta masa, abin da ke bata wa dan adam rai yakan bata wa manzon Allah, abin da ke saka shi ya ji daɗi yana saka me, yana saka manzon Allah ji daɗi. Zuciya kuwa an sanya ta ta ringa ƙarin ƙaunar abu wanda ke kyautata mata, wanda ke uzura mata, kuma zaka ji ba ta buƙatarsa. Har wani mawaƙi na cewa ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fa talama sta'bada al-ihsanu insana. Ka kyautata wa mutane sai ka mallake zuciyarsu. Sau nawa nawa muke ganin yadda kyautatawa ke mai da wasu bayin wasu. Saboda haka can dai matan da suka gano yadda manzon Allah ke so, sai suka ce sun amince manzon Allah ya je ya yi jinya a ɗakin na Aisha. Amma da Allah ya tashi karɓar rayuwar manzon Allah, sai bai karɓe shi ba sai a ranar na Aisha. Idan ma lissafi ake yi, duk da ke cewa manzon Allah ya tare can, inda ma manzon Allah yana bin ɗaki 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 ne, to da wannan rana manzon Allah zai kasance a ɗaki na Aisha ne. Shi yasa take cewa manzon Allah, Allah ya karɓi manzon Allah a me, a ɗaki na, a kan cinyata, a kuma ranata, radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka yanzu mu koma zuwa ga hadisin Bukhari da Muslim, riwayan Anas dan Malik, mu ji yanda lamarin ya kasance. Yace anna Abubakar kana yusalli lahum fi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tuwfiya fihi. Tunda kun san manzon Allah a kwanaki na ukun ƙarshe da ya zamto ba zai iya fita ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Nana Aisha, ki kira mun wato Abubakar ya yi wa mutane sallah. Sai ta ce ta ji, amma bata aikata ba. Nabi ma ta ce ta ji, amma bata aikata ba. Ita ce wa manzon Allah, a neman wani man ba shi ba. Ai ya Rasulullahi, Abubakar mutum ne mai launi, idan ya tsaya a gurbinka ya tuna cewa yanzu ba manzon Allah ba ne, ba zai fashe da kuka ya ƙara ruɗa mutane ma, abin da ke damun mutane na damuwar halin da kake ciki ya ishe su. Idan kuma wani ya zo ya ƙara kuka saboda rashin ka a bainar jama'a a gurin da kake tsayuwa, hankali zai ƙara dubu ya tashi. Sai ba ce inna kunna sawahibu Yusuf, ce ku dai wato mutanen Annabi Yusuf ne, kun san yadda ake hada, because mata they are very smart. Haka ne, ga sunan dai Kamar ba su da wayo. Kai ma yanzu in ka gansu za ka tsara su. Ka ganta yanzu ka fara faɗa mata cewa Allah ya sani Gambo, ko da kuwa ta fara furfura, duk duniyar nan ba wanda nake ƙauna kamar ki. Wato na san mai yiwuwa ba za ki gaskata ni ba idan da za a faɗa miki irin yadda nake ji a zuciyata. Duk inda na motsa sai na ji ƙaunarki da begenki na wato motsi ta gurin. Wato na rasa yadda aka yi sanki ya samu gindin zama daɓas-bas a cikin birnin zuciyata. Yanzu nan sai ka faɗa mace haka kuma ta yadda. Haka ne? Gadar zare ne, amma ya ka shirya wata me ta hau ta yadda. Ga su nan dai ba su da wayo, har ma a cikin hadisi ake ce musu masu gajeren me hankali. To amma a lokaci guda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa falam ara naqisat dinin wa aqlin adhhaba bi lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Ban taba ganin masu rarraunan hankali da masu tawayayyen addini, amma masu wasa da hankalin cikakken mutum, gawurtacce, ga mutum ya kai mutum yana magana dole kowa saurare shi, amma sai ga matarsa in ma wani lokaci ya auri yarinya karama ita ringa masu wayo, bayan ya zama ɗaya ya haifi ta kuma ya jika da ita, because they are so smart. Idan mace yanzu da mafiya yawan mu, ban ɗebe kowa a masallacin nan ba, wanda suke gabana malamai na dai suna waje, duk wanda suke gabana ba wani a cikin mun nan da matarsa ba ta masa wayo, ko akwai? Ƙawata malam banda sai cewa na yi babu wani a cikinmu da matarsa ba ta masa wayo. Kuma babu wani a cikinmu da matarsa ba ta ɗan karɓe masa kuɗinsa. To kaga ba tun da babu ya ce ƙwarai, to ƙwarai ne a maimakon kowa, ko ba ku yadda ba, haka ne. Kun fahimta? Me yasa na faɗi wannan magana? Cewa Nana Aisha tana cewa wato wai wayo take su cewa manzon Allah, ba wai ba ta ita abu da take gudu, tana gudun kada mutane su canfa rasuwar manzon Allah da tsayuwar mahaifinta a me akan a ciki a tsayuwar mahaifinta gurbin manzon Allah. Ya zamto cewa tun da manzon Allah ba da lafiya kuma a ga mahaifinta na tiwa mutane sallah, sai mutane su ringa tunowa tsayuwar mahaifinta da farkon labarin rasuwar manzon Allah. Ba ta so a ringa tuna babanta da wannan, amma kuma sai ta fake, maimakon ta faɗa hakan sai take cewa manzon Allah, a'a ai babana mutum ne mai launi, mai launin zuciya, idan ya tsaya zai taiwa mutane kuka. Ba ta faɗa wa manzon Allah asalin manufarta ba. Wai za ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dabara irin nasu na mata, domin dabarar mata ba dabara ba ce ba, amma namiji cikakke in ya san dabarar ake masa sai ya ce to shikenan na yadda aman dabara, sai ya mance. Shine cikin namiji. Zauji idza dakhala fahida wa idza kharaja asida wala yasalu amma me ahida. Baya zamtowa ka zamto sa'idawa tsakanin matanka, komai kana gani sai ka san me aka yi, kana bin kekkelke ba bai taso ba. Almuhim wannan abin da ya fara faruwa kenan. Sai da ta matsa sau ɗaya sau biyu, to ta ga manzon Allah, shi ko manzon Allah idan ya faɗa abu sau uku to kuma ba wanda yake ƙara tankawa manzon Allah daga baya. Da ta faɗa wa manzon Allah karo abin cewa ka nemi Abubakar, ka nemi a nemo wanda, sai manzon Allah ce miji aballahu illa Ababakrin, Allah ya ki wani ya tsaya a wannan guri ba in ba sayyidina Abubakar ba. Ki kira babanki muri Ababakrin falyusalli bin nas, ce masa ni na faɗa ya sallama mutane. Kaga wannan wato akwai raddi wa 'yan Shi'a da su ma suke tsammanin wai haɗin baki aka yi tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, aka ƙwace jagorancin musulmi aka danka wa Sayyidina Abubakar. Ku duba ku gani, manzon Allah na jawo shi, yasa kuma tana me, tana kore shi. Inda akwai wata kullelle ne ya tasu da haka zai faru. Ya ce hatta idza kana yawmal ithnaini. Saboda haka wannan abu ya fara faruwa tun ranar Alhamis, suka ce wasu suka tun ranar Alhamis da dare sai na Abubakar ya yi sallah a ranar Asabar, ya yi sallah ranar Lahadi, hatta idza kana yawmul ithnain, har sai da asubahin ranar Litinin, wa hum sufufun fi salati, Nan ma sun ɗauka cewa har yanzu manzon Allah ba zai iya fitowa ba, sun sha sahu a cikin sallah. Kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sitral hujra, sai manzon Allah ya yaye labulan ƙofar ɗakinsa. Ya zanto da daga labulan ɗakin manzon Allah ya kan yi hango su. Fa nazara ilaihi wa huwa qa'imun, sai suka ga manzon Allah gashi ma a tsaye, shi da baya iya tashi, amma yau gashi ya me ya tsaya tsaf. Kuma manzon Allah ka anna wajhuhu waraqatu mushafin, kai ka ce wato wani wato fuskarsa tana haske, alamar kamar jikinsa dai ya riga ya marmare, irin saukin abunan saukin tafiya. Thumma tabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dahikan, sai suka ga manzon Allah yayi dariya saboda yanda ya gansu kansu a haɗe suna sallah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi mai hankali shine wanda idan ya ga musulmai suna tafiya kansu ɗaya, zai zama wani alama na cewa daga gaske kake musuluncinka. Ya zamto cewa in ka ga kan musulmi a haɗe, ya zamto cewa kame ka ji daɗi. Ba wai ya zamto kai so kake ka raba kan musulmi saboda kana gani wannan shine jarin ka da zai sa a yi da kai, ko a ƙara maka matsayi, ko a san kai ɗin mai biyayya ne. Ba haka ba ne. Qala fabuhitna wa nahnu fi salati min farahin, ya ce a lokacin gaba ɗaya sai ba maka rudi, kamar muka manta ma mana cikin sahu, sai kowa kawai annashuwa da jin daɗi cewa alhamdulillah manzon Allah ya warke. Wa nakasa Abu Bakr ala aqibai, lokacin Sayyidina Abubakar ta zai mata da sallah, sai Sayyidina Abubakar gaba ɗaya jawo baya matsayin bari ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya fito dan ya jagoranci mutane sallah. Li yusalli li yasila safa wa dhanna anna Rasulullahi kharijun lis-salah, yayi tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ma fito sallah. Fa ashara ilaihim Rasulullahi bi yadihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu nuni da hannunsa, an atimmu salatakum, cewa ku cika sallarku, kowa ya yi sallah ba sai na fito ba. ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى السترة، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haga ya shige ya koma daki ya sake mai da labule. Fatufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min yaumihi, a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sun ɗauka cewa manzon Allah ya samu sauƙi. Wannan ya saka kowa ma ya tafi zuwa hidimarsa. Wannan yasa Sayyidina Abubakar ya je duba ma iyalinsa sabuwar amaryar da ya yi. Don yana daga cikin abin da wasu ke sukansa da shi cewa ai ma bai damu da manzon Allah ba, manzon Allah ba shi da lafiya amma kuma ya tafi gurin amaryarsa. To wa ya ce maka in wani ba shi da lafiya ba za ka je gurin iyalinka ba? Kuma ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi. Kuma ku duba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in a Sayyidina Abubakar na da wani aibi, Allah zai ɓoye masa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Yana gwada mutane matsayinsa da darajarsa, yana cewa aballahu an yuti aballahu illa Abubakar, Allah ya ki wani ya tsaya a gurbi na ba Sayyidina Abubakar ba. Yan uwana, hantsi da yayi duk a lokacin ne daga ma bayan gari ya waye, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ga yarsa Nana Fatima ta tinkaro za ta zo ta duba shi. Ya ganta sai na cewa marhaban bibnati, maraba da yata, maraba da yata, maraba da ita yata. Manzo Allah ya kira ta, ya sanya ta kusa da shi, ya ma kyankyasa mata wani abin da ba wanda ya ji sai ita. Sai aka ga ta fashe da kuka. Ya sake kiranta, ya sake kyankyasa mata wani abu wanda ba wanda ya ji sai ita. Sai aka ga ta fashe da dariya da murmushi. Nana Aisha take cewa sai na zo na matso gurin ta in ce faɗa min mai manzon Allah ya faɗa. Ta ce ni ba zan faɗa miki sirrin manzon Allah ba, radiyallahu ta'ala anhu. A lokacin kuma daga baya sai rashin lafiyar manzon Allah, bayan sun yi wannan zance da sayyidina da Nana Aisha da Nana Fatima, sai rashin lafiyar manzon Allah sake lincaɓewa. Da ta ga da jikinsa yake mai yake zafi, yadda ciwon sa ya tsananta, ya take cewa wa karɓa abata, wayyo ciwon babana, wayyo ciwon babana. Wannan wayyo ba sunan kiran sunan wani gunki ba ne ko alamar mai jin zafi da damuwa. Sai ki ce mata kada ki damu, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, kada ki damu, daga yau babanki ba zai ƙara gamuwa da wani abu zafi ba. Yau daga yau ba babanki babu wani raɗaɗi, daga yau ba babanki babu wani jin zafi. Abinda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kinkasa mata dazu. Farko cewa mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ni fa duk shekara mala'ika Jibrila a watan Ramalana yana sauka sau ɗaya mai bitan Alƙur'ani gaba ɗaya da shi, amma wannan shekarar na ga ya sauka har sau biyu, ba na ganin haka in ban da alamar zuwan ajalina. Sai ta fashe da kuka, ta san zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Can sai manzon Allah sai kiran take cewa, kin ga, haba Fatima, me damuwarki? Ba kya so a ce ke ce shugaban matan gidan aljanna? Shin ko ma kin san cewa cikin iyalai na ke za ki fara riska na bayana? Wannan ya saka sai ta ji daɗi. Ɗan uwana, mai rage maka? Waye a cikin wannan wanda in ya san cewa tafiya zai yi, in ya tafi aljanna zai tafi, ba zai shirin tafiya ba? Ai ba abin da ya sa muke tsoron mutuwa in banda ba mu da tabbaci haka kanmu. Haka ne? Amma mutumin da ya mutu yana wanda ya rayu yana rayuwa ta nagartacciyar rayuwa, ba lokacin da ke samun nutsuwa kamar lokacin da mutuwa ta mai ta tinkaro shi. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mu cika muna masu imani. Ba za mu cika muna masu imani ba kuma sai mun kyautata ayyukanmu. Ayyukan nan ko ba na gabbai kaɗai ba, ba wai sallah da zuwa wa'azi kaɗai ba, ba wai sallah da barin gemu kaɗai ba, ba wai sallah da ɗangala wando kaɗai ba. Dole sai mun yi ƙoƙari mun ga mun yaƙi cututtukan zuciya, domin illan da suke yi wa mutane ya fi illan da cututtukan jiki suke yi wa mai suke yi wa mutane. Mun yaƙi mutane daga hasada, mun yaƙi zuciyarmu daga hasada, daga girman kai, daga ƙyashi, daga mugunta, daga kaza, daga kaza, daga duk abin da yake aibu ne. Yan uwana, sai zanto a ce a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Wa dafnu fi baiti ibnati siddiqi, an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakin yar gidan as-Siddiq. Wa kenan? Nana Aisha, Allah shi kala mata yadda. Wannan an cika wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce lan yuqbara nabiyyun illa haythu yamut. Hadisi nan cikin Musnad Imam Ahmad. Da suka zo suna sabanin cewa yaya za a yi, yaya za a yi ne, ina za a binne manzon Allah? Sai manzon Allah ce musu, ai sai sayyidina Abubakar yake ce musu, ai na ji manzon Allah ce lan yuqbara nabiyyun illa haythu yamut, ba a binne kowane annabi sai a inda ya rasu. Saboda haka a ɗakin ta aka binne ta, aka binne manzon Allah. Ai ta yi mafarki tun gabanin manzon Allah ya rasu akan cewa wasu taurari guda uku sun faɗo mai zuwa ɗakinta. Da aka binne manzon Allah ta ce wannan shine tauraron farko. Da aka binne sayyidina Abubakar ta ce na biyu ko? Da aka binne mai Sayyidina Umar mai sai ta tattara ko matsan ta bar mai ta bar ɗaki. Da lokacin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakinta, bayan a ɗakin kuma ta ci gaba da kwana. A ɗakin ta ci gaba da kwana, tana dai ci gaba da kwana da kabar manzon Allah tare da ita. In za ka yi ziyara wa kabar manzon Allah sai ka nemi izininta domin a ɗakin teki. Da aka binda da bayan sayyidina Abubakar da ya rasuwa ta doso masa, ya nemi mai izinin cewa a binne shi a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka binne shi, ta ci gaba da me da kwazama. Amma da aka binne Sayyidina Umar bayan rasuwar sa a bayan sayyidina Abubakar, sai ta tattara ko matsan ta canja daki, saboda Sayyidina Umar ai ajnabinta ne, tana ganin ai manzon Allah mijinta ne, wannan kuma babanta ne, wannan kuma me ajnabinta ne. Ba wai an ce mutum har in yana kabari ajnabi, in ajnabinka ajnabinka ba ne ba ko? Amma dai wannan yana gwada wara'i da kankan da kai, da yadda suke gudun duk wani abin da yake a suka san shari'a ta dora musu. Wato wani lokaci har ma sukan wuce gona da iri a gudu don gudun me kar ma a kai zuwa ga abin da zai kisa wa Allah subhanahu wataala. Wadafnu, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba sai ranar Laraba, ran Litinin ya rasu sallallahu alaihi wa sallam. Talata ba abin da manzon Allah ba, Laraba aka binne manzon Allah. Amma gawar manzon Allah ba abin da ya same ta. Ai gawan annabawa ma ƙasa ma ba ta cinta, ba sai wani abu ya ɓata ta balle ta wato ta ruru ta ko ta yi ta yi ta yi wari. Ƙasa ma kamar da tabbata cewa ba sa cin me, ba ta cin jikin annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Me ya jawo ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wuri ba? Farko dai, ƙarshe saboda damuwar da sahabbai suka shiga ciki na kowa ma ruɗewa yayi. Ana suke cewa babu ranar da wato garin Madina ya haske in ga fuskar kowa yana annashawa da jin daɗi kamar ranar da manzon Allah ya shigo garin Madina. Babu ranar da garin Madina ya yi baƙi ƙirin kamar ranar da mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ruɗewa gaba ɗaya kowa yi, har dai abubuwan da suka faru suka faru cikin labarai shahararru gare ku, abin da Sayyidina Umar ya yi. Wannan ya saka ma sai aka rasa ma wane ne ma zai jagoranci yau mutane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Kawai sai zamto manzon Allah ba a ciro shi daga ɗakin na Aisha an fito da shi waje ba, sai dai kawai mutane wani tun da ɗaki na ɗan ƙarami, ɗan bukka ne, kuma kowa yana so a ce ya sami albarkar yi wa manzon Allah sallah, sai za ba a samu ɗaya wanda ya jagoranta ba. Wannan waɗannan tawaga su shiga duk kwanakin nan gaba ɗaya tsawo aka yi ana ɗaukan an bayan yinin Laraba ya mai a jima'a Litinin har zuwa Litinin, Talata, Laraba, duk tsawon lokacin ko ina ɓaɓɓakowa ake bi aka ana zuwa ana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Har a lokacin akwai wani mutum da aka rawaito shi na as-sanabihi, shi kan ma ya taho dan ya hijira gurin manzon Allah, amma sai ya zo tarar da cewa manzon Allah ya rasu, sai ya zamto bai ga manzon Allah ba, amma ya ga gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ƙirga cikin sahabbai. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma, sahabbai sun yi ƙoƙari ganin maza maza a samar da shugabanci, domin idan babu shugabanci komai tarwatsewa zai yi, ko ba haka ba? Yanzu ko da wannan masallaci a ce in babu shugabanci, ai kun san ba abin da zai gudana. Wa zai kira sallah? Wa zai kula da janareto? Wa zai kula da tsaftar masallaci? Wa zai kula da tsaron masallaci? Wa zai kula da gina masallaci? Wa zai kula da duk? Ba abin da daga zaran babu shugabanci babu abin da zai yi. Wannan ya saka sahabban manzon Allah ba amma binne manzon Allah ba sai da aka samar da shugabanci tsayayye. والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة أنت حقيقي. أقول إن دي رسو haka abun yake tabbaci. Wa muddatu tamridi khamsan shaharin, ya ce kwanakin da manzo Allah ya ɗauka yana rashin lafiya khamsan shahari, 1/5 ɗin wata ne, 1/5 ɗin kwanakin wata ne. Idan ka ɗauki wato biyar ka jefa ta cikin adadin kwanakin wata, misali mu ce 30 ko shine mafi ya yawan kwanakin watan musulunci, nawa zai baka? Zai baka shida. Khumsan shahari, 1/5 ɗin me shine wannan zance na farko kenan. Wakila bal thuluthun, wasu suka ce a'a, 1/3 wata ne, kwana 10 kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yanayi. Wa khamsun fadri, wasu ma suka ce ai kwanaki 5 ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma zance mafi nagarta, manzon Allah ya ɗauki tsawon kwana 12 ta shida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jinya sallallahu alaihi wasallam. Wa tammat al-urjuzatu al-mi'iyya fi dhikri hali ashraf al-bariyya صلى عليه الله ربي وعلى أصابه وآله ومن تلاه. وتمت الأرجوزة المئية. Malam ya ce waɗannan baituka 100 sun cika cif cif fi zikiri hali ashrafil bariya, waɗanda suka ambato mana labarai na wato ashrafil bariya, mafi darajar mutane sallallahu alaihi wasallama. Salla alaihi Allahu rabbi wa ala, Ubangijina ya ƙara yi masa yabo, hakan nan ya ƙara yabo wa sahabbansa wa alihi da iyalansa wa mantala da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa. Wasabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum. Yan wana nan muka zo ƙarshen wannan littafi, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu bayan watan Ramalana. Bayan watan Ramalana, duk da yake cewa akwai sauran wata guda daga nan zuwa Ramadan, amma ina son ɗauki hutu saboda in samu damar kammala wasu abubuwa na don fuskantar Ramalana. Amma idan Allah ya kai mu bayan watan Ramalana, za a sanar da mutane Cewa za a dawo karatu, kuma abin da zan karanta a wannan masallaci bayan wannan, bayan me, bayan dawowa daga watan Ramalana insha Allah, shine littafin hadisi, littafin hadisi insha Allah, littafin hadisi. Zan karanta littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafi ne wanda ya hada komai na hukunce-hukuncen musulunci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala gabanin lokacin Allah ya sa mu ga mai kyau ya mana mai kyau. Ubangiji Allah ya sa in Allah ya kai mu lokacin ya sa muna masu imani kuma muna masu yin abin da za mu yi don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da lada a gurinsa. A nan zan dakata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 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 Alaikum.